Bismillahir Rahmanir Rahim. Ƙudiri kashi na 35. Hakika an daɗe ana ruwa ƙasa tana shanyewa, amma da gaske ne Mari bata kai ta jefa ta a cikin fushi ko tashin hankalin iyayensu ba. Idan ta biye mata za ta mayar da ita ne kamar ita mara tunani da son kanta. Ban san dalili ba, amma da na yi tunaninta sai na ƙara jin raina ya ɓaci Muhi. Dushe ɗan ne yake ruɗa ku, amma ki daure zuciyarki, ki mayar da komai ba komai ba. Rayuwarki ba za ta tsaya don kin yi hakan ba. Babu abin da zai ragu daga rahamar da Allah ya miki. Asiya ta ƙara nazari, ba wani abu mai wahala ake neman ta yi ba, kawai ta furta ne ko da a kanta ne ko kuma a cikin zuciyarta cewa ta yafe wa Mariya. In ya so ta fawwala wa Allah komai, hakan ba zai rage ta da komai ba. Ta yafe wa Lare ma balle ‘yar uwarta ta jini? Ta kalli Muhibbat, ba za ta taɓa canza ba ne Muhi. Ai ba huruminki ba ne ki canza ta, wannan sai wanda ya halicce ta. Ke dai kar ki bari ta canza ki, shine kawai fatanmu. Ta nisa, haka ne, halin mutum sai Allah, Allah ya yafe mana baki ɗaya. Amin. Ke dan biki ganta ba ne kwanaki, ta yi wani ciwo kamar za ta mutu, har su da ma sun fitar da rai a kanta. Muhibbat ta furta muryarta a sanyaye, lokacin na je da Gaude duba jikin Alfa. Kwanaki ita ma Asiyan ta so ta ji labarin hakan, amma da yake fushi ya rufe mata ido sai bata bi ta kai ba. Ta san dai ta tura da kuɗi masu yawa, a can ƙololuwar zuciyarta kuma tana fata ya taimaka wajen jinyar Marin. Haka su ma ba su ce mata Marin tana kwance ba, ita ma bata tambaya ba. Bata kuma ji tana son yin sulhu da ‘yar uwar tata ba, ko da zai kasance bata tashi daga ciwon ba. Amma fa ta warke, don har ta sake shiga duniya, kuma har yau babu ɗuriyarta. Asiya ta nisa tare da girgiza kanta a hankali. Kura ba ta taɓa barin cin nama, haka komai aka yi da jaki sai ya ci kara. Muhibbat ma ta nisa, Allah dai ya kyauta kuma ya shirye mu baki ɗaya. Amin kawai Asiya ta furta. Yanzu ta ƙara fahimta yadda Dada take ji game da komai. Hakika Mari ta yi nisa ba ta jin kira. Dada ta rasa ta, dole ta ji tsoron kar ita ma ta zama mai bakar zuciya irinta. Nan take ta yi ƙudurin za ta yi bakin ƙoƙarinta ta zama yarinyar kirki wacce ke burin rabuwa da mahaifanta lafiya. Kana ganin na canza? Yusuf ya ɗago daga kan kwamfutar da yake latsawa ya kalle ta. Tana sanye cikin riga da siket na shadda mai kyawun adon ɗinki launin ruwan hoda. Ta sha kwalliya a fuskarta wadda bata cika yawa ba, amma ta fitar da kyawun nata. Ya bar abin da yake sannan ya bata hankalinsa. Baki canza ba gaskiya, idan aka ɗauke ƙaton hancinki da wa'annan ɓula-ɓulan kumatun naki da kuma teɓar da kika tara. Ta zaro idanu. Teɓa, yanzu ashe na yi ƙiba? Ya saki murmushi. Zolaya ta yake yi, amma a kullum yayi hakan sai ta bashi dariya. A lokacin dariya ta so ta kubce masa ganin yadda ta riƙa kallon kanta. Ta ina na yi teɓar? Ya miƙe tsaye, bari na nuna miki. Ya kuwa cafko ta yana tsakurinta yana ta mata cakulkuli, a nan da nan da kuma nan. A hakan suka faɗa kan gado. Cikin dariya ta ce, tsokana ta kake yi ko? Ya saka kansa a tsakanin wuyanta da kafaɗarta yana shaƙar ƙamshin humrarta. Har cikin kansa yake jin daɗi yana tsima shi. Ya ce mata, me yasa? Ta tambaya cikin shagwaba. Saboda hakan yakan bani damar yin abin da nake miki yanzu. Ya sake shaƙar ƙamshinta, sha'awar ta ya wanzu a cikin kansa. Ba zan ƙara yi maka magana ba. Ya saki dariya mai sanyi, ya hura iska a jikin fatarta. Ko da na ce babu abin da ya canza a tare da ke? Ta juyo suna fuskantar juna. Da gaske? Ya lakaci hancinta ganin yadda ta nuna zumuɗinta. Da gaske? Kyawunki yana nan babu abin da ya ragu, kamar ranar da na fara ganinki. Kana nufin ranar da na fara jijjiga maka duniyarka? Ta yi ‘yar dariya. Ya sake lakata hancin nata sannan ya ja ta zuwa jikinsa. Shi ma dariyar yake yi zuciyarsa na bulbular da daɗi. Ya riƙa jin farin ciki yana wanzuwa a cikinta. A kullum suka tuna ranar haɗuwarsa sai su yi ta dariya. Kowannensu da irin tunaninsa. Shi a kullum jinjina mata yake yi da irin kundin balar da ta yi, duk da cewa yana kallon hakan a matsayin wauta. Can ya ja ta kaɗan ya kalle ta. Dakata, ko dai sai kike kice min kina da juna biyu? Ta wulƙita idanunta. Me? Me wai? Ya ɗan ɓata fuskarsa sannan ya ji ta fashe da dariya. A'a, ba haka nake nufi ba. So nake na ji ko na canza ne a halayena ko mu'amalata da mutane, musamman da kai. Me zai sa ki wannan tambayar? Ta ɗan sunkuyar da fuskarta. Haka kawai. Ya nisa. Kina so na faɗa miki gaskiya? Ta gyaɗa masa kanta a hankali. Gaskiya rayuwarki ta canza. Idan kika yi la'akari da yadda kika fara har zuwa yanzu. Daga sarauniyar yaƙin da ta zo karɓar 'yancin 'yan uwarta zuwa ga uwa, mata da kuma mahaifiya. Duk duniya idan aka zagaya samun irin ki sai an ƙirga. Kin fara ne da neman haƙƙin 'yar uwarki zuwa ga sadaukar da rayuwarki don kawai ki bawa 'yarta rayuwa mai inganci. Idan kika auna rayuwarki daga ɗakin mahaifiyarki zuwa yanzu ta canza, kuma yanayin canjin mai inganci ne. Kana ganin a ɗan tsakanin nan ban zama mai riƙo da son kai ba? Ban zama mai gaba da 'yar uwarta ba? Ya faɗaɗa murmushinsa. Allah sarki matata. Kina da riƙo mai diya, amma na amana. Ba ki da son kanki. Kalmar gaba kuwa baƙuwa ce a gare ki. Ko da kuwa yanayin hakan ya bayyana a gare ki.
Ta ɗan ɗago ta kalle shi. Babu mamaki don ta tabbatar wa kanta cewa ya furta hakan ne har zuciyarsa. Wannan, ya shiga shafa gefen fuskarta a hankali. Wannan ɗabi'a taki ta rashin son kanki ita ta sa na faɗa ƙaunarki. Ke ɗaya ce a cikin miliyan. Jin kansa yake cikin tsananin ƙaunarta. Da gaske ne bai san lokacin da santa ya shige shi ba, amma ya san halayenta suna da nasaba da hakan. Don kai tsaye ya faɗa ƙaunarta ta babu gargada. Ta yi masa kallon da ya tafi da rabin imaninsa. Miliyan 2 fa. Ya ɗaga girarsa sannan ya ƙara janta jikinsa. Bari na baki amsar wannan. Ya lura ta haɗiye yawu ta maƙogaranta, hakan ya ƙara tsima shi. Ya sumbace ta kaɗan yana jin zuciyarsa tana bugawa cikin ƙaunarta. Abubuwa da dama suna wanzuwa kuma a cikin kansa. Ya ɗan ɗaga kai ya kalle ta. Har yanzu akwai wata shakka a tare da ke? Ta sake wulƙita idanunta tare da lashe leɓanta. Amma ina ga dai sai ka sake min bayani. Fuskar ta ɗauke da muskilin murmushi, hakan ya ƙara jefa shi cikin kogin santa yana ninkaya. Wannan karan shi ya haɗiye yawun da sauri. Ni ai ba zai ɗauki lokaci ta ɓangare na ba, ke ce dai nake ganin ba za ki iya ɗauka ba. Kana ƙalubalanta ta ne, Dr. Yusuf? Ta ɗaga girarta cikin murmushin da ya ƙara wanzar da ƙaunarta a cikin birnin zuciyarsa. Sannan ta zagaye kafaɗinsa da hannayenta duka biyu. Ka fa san ina son ƙalubale. Ya ƙara manna kansa a tsakanin wuyanta da kafaɗu. Kin tara kuma kin samu, yau zan nuna miki waye boss. Tana dariya suka ji motsin shigar yara cikin hayaniya. Nan take ta ture shi ta miƙe tare da gyara zaninta kafin su iso wurin da suke. Ya riƙe hannunta na dama cikin kalar tausayi. Bai so yaran suka dawo daga gidan Hadi a wannan lokacin ba. Yanayin aikinsa baya ba shi damar ya gansu ko da yaushe, don haka baya wasa da lokacinsu idan ya samu. Ta ɗan yi dariya mai sautin da ke sanyaya masa jiki. Sannan ta matso dab da kunnuwansa ta ɗan hura iska cikin kwarkwasa ta ce, "Yau an kashe boss." Ya limshe idanunsa a lokacin da tasirin sautin muryar ta yake ratsa jikinsa. Kafin ya farga yaran har sun shigo ɗakin da suke a guje. Amatullah ce a gaba tana sanye cikin doguwar riga mai launin shuɗi da ruwan hoda. Adon rigar kamar leshi amma babu yawa sosai. Biye da ita kuwa Nuran ne da Aslam waɗanda ke sanye cikin riga mai dogon hannu, ɗaya ja ɗayan kuma rawaya, sannan wandonsu na jeans ne. Dukansu da takalma a ƙafarsu in banda Nurain wanda ya riƙo fanka-fankan takalman mahaifinsa wai shi a lalle shi zai saka. Ganin Yusuf a cikin ɗakin yasa suka ruga gurin shi da gudu suna "Papa!" Yusuf ya shirya hannayensa don ya ɗaga su sama ɗaya bayan ɗaya. A duk lokacin haɗuwarsu sai an musu hakan. Wani lokacin ma har tacici da mai da yaji yake wa kowannensu. Ya zaunar da su akan cinyarsa yana haki. Ke, me kike ba wa yaran nan ne haka suke nauyi? Soyayya mai tarin yawa. Ta amsa tana yar dariya. Ya ɗan kalle ta. Eh, na ga alama. Amma dai ya kamata a riƙa raba soyayyar nan don kowa ya samu. Ya lura gaba ɗaya kunya ya kama ta. Ta kawar da kanta kawai tana murmushi. Papa, Aflim tana so ta bi mu, amma Momi Muhibba ta hana ta. BBC Amatullah ce ke masa bayanin cikin turɓune fuska. Ita tsabar wayo ma harshen nata sosai yake fita, in ban da furta kalmar ad da take mata wahala. Kamar ba 'yar shekara 3.5 ba, su kuma su Nuran shekarun su 2. Ganin haka yasa Aslam shi ma ya bada himmarsa, ya jijjiga Asiya. Mama, mama, Aflim biji biji ji kuka. Yana bayanin har yana kwatance da yatsarsa tare da shan mur. Dariya ta riƙa yi, don shi kaɗai ne bai iya maganarsu ta yara ba. Amma Nurain kan yana ɗan taɓawa. Amma fa shi ɗin ma sai a hankali, don bai fiye magana sosai ba saboda shi muskili ne. Nurain, Yusuf ya kira sunan shi, don ya ga ya fi mai da hankali akan takalman da yake son sakawa a 'yan dugui-dugui ɗin ƙafarsa. Ka kula da baby Aflim kamar babban yaya? Ya ɗan kalli mahaifin nasa sannan ya koma kan harkarsa. A koyaushe Asiya ta kalle shi sai ta tuna ɗaukarsa da aka yi, ta riƙa tunanin yaya rayuwarta za ta kasance da babu shi a ciki. Shi da ɗan uwansa kamanninsu ɗaya, amma kuma halayensu kamar rana da dare ne. Papa, ashe yau mana baby irin Aflim a asibiti mu ma. Amatullah ta sanar da buƙatarta. Asiya kuwa ta gwalo ido tana kallonta, shi kuma ya kalle ta yayi dariya. To ai ba ni nake sayowa ba, sai dai mamanki. Sai ta juya gare ta cikin roƙo da magiya. Mama, a sayo min baby Aflim in ta washa da ita, banda su Aslam, saboda shina hana ni washa da motar shu. Yusuf ya ƙyalƙyale da dariya. To fa mama kin ji. Ta harare shi, hakan ya masa daɗi. Ko shi kansa dan tana karatu ne, amma yana matuƙar son ta sake haifa masa bebi, musamman mama ce. To Ama, Allah ya kawo. Haka kawai ta faɗa. Amatullah ta dage. Maman mu je to yanzu mu sayo, amma ba irin shi Aslam ba, Aflim nake sho. Taɓi, yaro wai man kaza. Ita kawai aje a siyo mata kanwa. Ya ga Asiya ta miƙe tana faɗin ƙwaya, surutun ya isa haka. Ku je gwamma ta ba ku madara ku sha. Wa zai ci makaroni? Ni! Dukansu suka amsa banda Nurain. Suka fice a guje suka bar shi yana ta fama da kwaman takalmi yana tafiya da ƙyar. Yusuf ya ƙwala wa gwamma kira ya ce ta ɗauke shi a lokacin da ya fita ya bi ‘'yan uwan nasa.
Ina ga ya dace a duba buƙatar yaran nan, Yusuf ya ce da ita bayan sun watse. Ta ɗan kalle shi, a siyo musu aflim ɗin a asibiti? Ya ja ta yana dariya. A'a, a dai sama musu aflim ɗin. Ya sake manna kansa a wuyanta. Ta saukar da murya sannan ta ce ai ba zai yiwu ba. Nan ya ɗago ya kalle ta. Me zai hana? Saboda lokacin da na yi hoton ciki satin da ya gabata wanda Dr. Hadi ya min, ya tabbatar min da cewa namiji ne. Ya ƙura mata ido ya ga kowai alamar wasa ne. Ya san zai yi wuya ta yi masa wasa da sunan Hadi, amma so yake ya ƙara jin cewa kunnuwansa ba zagi suke masa ba. Ta sake ɗora hannayenta akan kafaɗinsa. Eh, za ka sake gyara hannayenka wajen ɗaga wani bebin sama daga nan da watanni 4. Umma kuma za ta sake yin wani mai gidan, tunda ta ce su Aslam sun tsufa. Ya limshe idonsa sannan ya kai hannunsa ya shafa cikin nata. Ya ji ko ba da wasa take yi ba. Ya kasa gane yadda aka yi bai gano cikin da wuri ba. Ko da yake ayyuka ne suka sha gabansa, waɗanda yanzu yake ganin dole ne ya rage su don ya zauna ya kula da matarsa. Ya shiga hamdala sannan ya kalli ƙwayar idanunta. Alhamdulillah, ina ƙara yi wa Allah godiya akan baiwar da ya min na mallakarki. Kin kawo min farin ciki mara misaltuwa, ta yadda komai yanayin tashin hankali da baƙin cikin da zai same ni, mu'amala ta da ke kan kawo min sauƙin jure su. Ke ce duniyata, sanyin idaniyata, ban san yadda zan nuna miki farin ciki na ba. Ta kwanta a jikinsa tana murmushi. Ni ma haka nake ji. Mijina abokin rayuwata kuma uban ‘ya'yana. Kai ne rayuwata wanda ke kawo haske a zuciyata yayin duhu. Ba na jin zan iya rayuwa babu kai a duniya. Ya daɗe da sanin hakan cewa shi da ita sun zama ɗaya. Ta kawo masa farin ciki a rayuwarsa sannan ta yi sanadin sulhunsa da Khalid bayan ta yi nata sulhun da Mariya. Duk da cewar ba shiri sosai suke da yafin da ba, amma an samu sauƙin abubuwa sosai a tsakaninsu. Kamar yadda ita ɗin ma aka samu ɗan ƙaramar fahimta tsakaninta da Mariyar. A satin da ya gabata ne ya ji tana cewa za ta je bikin Mariya wanda za a yi da ma'aikacin asibitin tarayya wato FMC wanda ke garin Azare mai suna Malam Shehu. Kallo ɗaya mutum zai yi masa ya san cewa sai a hankali. Amma dai tunda ita ce ta kai shi da kanta ta kuma amince za ta yi istibra'i kafin a ɗaura auren. Shikenan, a lallaɓa ne dai kawai auren zamani. Fatan alheri zai bi ta da shi tare da cikakken fatan kada ta ƙara bi ta kan iyalinsa. Ko da yake ya tabbata bayan horon da Asabe ta bashi labarin Asiya ta mata, bai yi tsammanin za ta ƙara kuskuren ƙarawa ba. Har yau ita kuma Asiyan bata faɗa mishi ba, shi ma ya mata shiru kamar bai ji ba. Shi yasa yake ƙara son matarsa, don kuwa ba a taɓa ta ta ƙyale sai dai idan da akwai ƙwaƙƙwaran dalili. Tush, ƙarar fashewar gilas ya watsa a cikin gidan. Salatin Gwamma wacce ke taimakawa Asiya da renon yaran ne ya saka su murmushi a fuskokinsu. An kuma ta furta cikin dariya. Ko waye yanzu ya sake fasa kofin? Dan zan iya canka. Tsakanin Nurain wanda ke dagewa da son shan abu a kofin manya, ko kuma Amatullah mai ɗaukar discipline na yaya babba da muhimmanci. Ta yi yunƙurin fita ya riƙe hannunta. Bar su da Gwamma, za ta kula da komai. Yana janta a hankali zuwa gare shi. Ta ce ni ɗin kuma me zan zauna na yi a nan? Cikin raɗa-raɗa ya amsa, za ki kula da ni ne mana. Don ni ma ina buƙatar wannan soyayya da kike cikawa yara. Zan so ki ci gaba da kula da ni har gaban abada. Dama mai dalin wannan karan akwai wucin gadi a cikin yarjejeniyar? Ta tambaye shi tana lankwasar da murya. Ya ɗan yi dariya. Ƙwarai, wucin gadin tsawon rayuwarmu ta duniya, kafin mu zarce don ci gaba a aljanna. In dai hakan ne ka sami yadda kake so. Wata dariya ya sake yi mai ratsa zuciya tare da watsa sanyi a dukkanin ilahirin jikin mai sauraro. Daɗi ya cika zukatansu fal domin rayuwar da suka amincewa junansu tare ta zarce har zuwa aljanna. Fata ɗaya suke, Allah ya sa su cika da imani. Da wannan ya turo ƙofar ɗakinsu, ni kuma na tattara kuma tsena na ce sai jango, sai doji, sai jim, sai an ku. Allah ya tabbatar mana da mafi kyawun alkhairinsa. To amin Maryam Altina Baba, ɗaukacin masu sauraro suna godiya da wannan gagarumin gudunmuwa da kika bayar ta faɗakarwa. Mun gode, Allah ya ƙara basira. Da fatan abin da muka karanta daidai Allah ya haɗa mu a ladan, wanda kuma muka yi kuskure Allah ya yafe mana. Sai mun haɗu da ku a sabon labarinmu. Mun gode muku da jimirin saurare.